Sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri na addini da rayuwa. Yau muna 6 ga watan Zilƙa'adati ko Zilƙi'idati, wanda ya zo 1447, 23 ga watan April 2026. Wato muna dab kenan da tafiya aikin hajji, wasu ma ƙasashe har sun fara sauka a aikin hajji. Muna fata Allah ya sa a yi hajji lafiya, a yi cikin nasara, a yi cikin alkhairi, yadda alhazai miliyoyi suke zuwa wannan ƙasa domin gabatar da ibada. Allah ya sa a gama lafiya, a koma gida lafiya, a kuma samu ladan da aka je aka yi aikin hajjin saboda shi. Abin da za mu tattauna shine maqasidul Hajj, manufofin yin aikin hajji. Me yasa ake yin aikin hajji? Don kada mutum ya kashe miliyoyin kuɗi ya je ya yi wannan ibada mai wahala, mai lada, kuma ya zo abin da aka yi ko ake son a samu shi bai samu ba. Saboda ba zai taɓa yiwa aikin hajji ba da ilimi ba, ko ba za a yi aikin hajji ba da ikhlasi ba, ko ba za a yi aikin hajji ba akan sunna da imani ba Allah ya karɓa. Saboda duk wata ibada da mutum zai yi, Allah ba zai karɓe ta ba sai ta cika sharaɗi guda uku: al'imanu wal ikhlasu wal mutaba'atu. Sai an samu imani ga wanda zai aikin, sai ya yi shi yana da imani. Sannan na biyu, sai ya yi shi don Allah kawai. Sannan sai ya yi shi bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine za mu tattauna akan waɗannan manyan manufofi guda 15 da ake so wanda zai tafi aikin haji ya kiyaye. Manufa ta farko shine tahqiqut tauhid. Ana zuwa aikin haji ne domin a tabbatar da tauhidi, a tabbatar da kaɗaita Allah, a kaɗaita Allah a cikin bauta shi kaɗai, ba tare da an gauraya shi ko an cuɗanya shi ko an haɗa shi da abokin tarayya ba. Na biyu, alfawzu bi ridallah wan najatu min narihi. Abin da yasa mutane suke zuwa aikin hajji, manufa ta biyu bayan tabbatar da tauhidi, shine a samu rabo ta samun yardar Allah da kuma tsira daga azabar Allah. Duk mai zuwa aikin hajji abin da yake so shine Allah ya yarda da shi kuma Allah ya tsiratar da shi daga azabarsa. Wannan shine manufa ta biyu. Manufa ta uku, ta haƙiƙu taqwallahi azza wa jal. Manufa ta uku da ke sa a je aikin haji shine domin tabbatar da cewa an samu tsoron Allah, an samu taƙawa. Za mu yi bayanin waɗannan abubuwan dalla-dalla. Manufa ta huɗu da ke sa a je aikin haji shine iqamatu zikrillahi azza wa jal. Ana zuwa aikin haji ne domin a tsayar ko a tabbatar da ambaton Allah. Shi yasa za mu faɗi duk ibada da ake aikin haji tana koyar ko ana tsakayyinta ana ambaton Allah ne. In ɗawafi kake, ambaton Allah kake yi. In sa'ayi kake, ambaton Allah kake yi. In Amina kaje, ambaton Allah kake. In Arfa kaje, ambaton Allah kake. In Muzdalifa kaje, ambaton Allah kake. In Jamra kaje, ambaton Allah kake. Kana jefa ma dutsuwan nan kana Allahu akbar. Saboda haka wannan iqamatu zikrillahi azza wajal. Sana abu na biyar, taqawiyatul iman. Daga cikin manufofin da ke sa a je aikin haji shine tabbatar da imani da ƙarfafa imani, domin imani yana ƙaruwa yana raguwa. Akwai ayyukan da suke ƙara imani, ayyukan zuci da ayyukan fili, wanda ake faɗa da baki da wanda ake aikatawa da gaɓɓai, waɗanda suke bunƙasa imani. Sannan akwai ayyukan da yin su ko aikata su yake tauye imani, ko ya salantar da imani, ko ya rage imani, ko ma ya gusar da imanin, ko ma ya rushe imanin gaba ɗaya. To haka al'imani yazidu wa yanqusu. Sa manufa ta shida, ta'amiqul istijabati lillahi azza wa jal. Manufa aikin haji ta shida shine zurfafa amsawa wato Allah ta'ala da ya kira wa azzim fin nasi bil Hajj. To wannan kira da Allah ya yi, wanda ya tafi aikin haji da kuɗinsa da ransa da dukiyarsa da lokacinsa.
Da jin daɗinsa ya ajiye tafi aikin hajji, to ya nuna cewa ya kai matuƙa, ya zurfafa wajen amsawa Allah ta'ala kiran da ya masa, ya kuma tashi ya je domin ya sauke wannan farali. Sannan abu na bakwai shine shuhudu manafi'il hajjil azima. Daga cikin manufofi na aikin hajji, manufa ta bakwai shine halartar amfanunnuka da mutum zai samu a wajen aikin hajji mai girma. Idan mutum ya halarci aikin hajji, to zai samu wasu amfanunnuka, liyashhadu manafi'a lahum. Akwai wasu amfanunnuka da mutum zai samu a duniya, da wasu amfanunnuka da mutum zai samu a lahira, da ƙara gogewa da ƙara sanin wato halin jama'a da kuma halin duniya baki ɗaya. Sannan manufa ta takwas, at-tadhkiru bi halil anbiya. Manufa ta takwas da ke sa a je aikin haji, akwai tunano wato halin annabawa. Domin mafi yawan abin da za ka je ka aikata aikin haji, Annabi alaihi salatu wasalam ya je aikata shi da wasu sashin annabawa. Kamar in ka zo ka kalli Ka'aba kawai, sai ka tuno da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail wanda suka gina wannan Ka'aba. Idan ka hau dutsen Safa da Marwa, sai ka tuno Hajara lokacin da take nemawa Ismail alaihi salatu wassalam ruwa. Idan ka je wato wajen jifa, sai ka tuno Annabi Ibrahim lokacin da ya zo da ɗansa zai yanka shi, shaiɗan ya zo yana ce masa kada ya kuskura yanka shi. To haka nan duk inda ka je za ka dinga tuno cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo gurin nan, ko asalin gurin nan yana da alaƙa da tarihi lokaci kaza, lokaci kaza. To wannan zai sa mutum ya ƙara samun nishaɗi a cikin ibada, zai ƙara samun ƙarfin gwiwa da kuma ƙara samun jin daɗi a cikin zuciyarsa cewa abin nan da kai haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wasu shashin annabawa suka yi. Sannan manufa ta tara, ta'amiqul ittiba'i li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ta'amiqul ittiba'i li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya je aikin hajji, to ya kai matuƙa wajen zurfafa biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don ba yadda za ka kai aikin hajji sai ka bi yadda manzon Allah ya shi yasa ce khuzu anni manasikakum, ku koyi, ku karɓi aikin hajjin ku daga gare ni. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya nuna mana yadda za mu aiwatar da wannan ibada ta aikin hajji. To wanda ya je aikin hajji ya kai matuƙa wajen amsa kira da kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manufa ta 10 shine mukhalafatul mushrikina fi a'malihim wa dalalatihim. Idan mutum ya je yi aikin haji, to ya saɓa wa mushrikai a wajen ayyukansu da kuma ɓarnarsu da ɓatansu. Su suna da wani aikin haji da suke a zamanin jahiliya wanda ya saɓa wa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi. To idan mutum ya je aikin hajin nan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, tare da fahimtar kalmomin da kake faɗa a ko'ina da fassararsu da ma'anarsu, to za ga cewa an jawo ka gurin nan ne domin a nuna maka tsantsan tauhidi kuma a raba ka da shirka, yadda in ka je garinku, duk inda ka ga ana shirka to ka a yi da kai. Domin ka je ka ce wa Allah labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To wannan la sharika lak ɗin da ka ta nanata aikin haji, to ka taho da ita gida. In ka taho gida ma la sharika lak. In an zo ibada la sharika lak. In an zo komai ka ce la sharika lak. Komai zan yi shi ne yadda Allah ya ce kuma ga Allah shi kaɗai, ba tare da cuɗanya shi ko gauraya shi ko cuɗanya shi da abokin tarayya ba. Haka wannan shine manufa ta 10. Sannan manufa ta 11, tazakkurul akhirah. Wato a cikin aikin haji akwai tunanin lahira. Aikin haji zai tuntuno maka, zai sanar da kai, zai kuma nuna maka ma menene lahira. Domin tun daga miƙati zaka ga irin shirye-shiryen da ake yi kama da lahira. Za a zo a yi wanka yadda ake mamaci wanka, a sa likafani, a sa ihrami kamar yadda ake sa mamaci ihrami, sannan kuma a taho kai ba hula, ba takalmi, kafa ciki, ba a shafa turare ba, ba a sa kaza ba. Duk dokoki ne ga su nan sun kai tara waɗanda ake yi a miƙati, wanda wannan zai nuna maka cewa lalle wannan aikin hajjin zai tuntuna maka lahira. In ka zo Arfa za ka ga za ka yi tunanin lahira da haɗuwa da Allah. Saboda haka akwai koyar da manufar nuna wa mutane lahira a aikace a cikin aikin hajji. Sannan manufa ta 12, ta haƙiƙul ukhuwati diniya.
Tahqiq al-ukhuwa ad-diniyya, wato daga cikin manufa ta aikin haji akwai tahqiqul ukhuwa addiniya, wato tabbatar da 'yan uwantaka ta addini. 'Yan uwantaka kala kala ce, amma akwai ta addini. Ita wannan ta addini ita za ta sa da baƙi da fari, da Balarabe da wanda ba Balarabe ba, ajami, da kuma baƙaƙe da farare. Kusan za ka ga tutar ƙasashen duniyan nan sama da ƙasa 154, za ka samu kowace ƙasa da irin tutar ta wato a wannan guri. Ƙasashen duniya waɗanda suke halartar, wato da wuya ka ga wata ƙasa ba ta da wanda ya je aikin haji ko mutum ɗaya. Saboda haka wannan za ka ga tutocin ƙasashe ga su nan kala-kala, duniya kaf ta haɗu tana cewa labbaika Allahumma labbaika. To daga nan ake so a ɗauki wannan saƙo a shiga duniya da shi. Duk inda shirka take a je a yaƙe ta, duk inda bid'a take a yaƙe ta, duk inda wani aikin ɓata yake a je a yaƙe shi, saboda aikin hajji ya koya mana wannan. Sannan kuma za a so juna, za a girmama juna, za a mutunta juna, za a taimaki juna, za a nuna ƴan uwantaka da soyayya, yadda za ka haɗu da mutum bai san ka ba, baka san shi ba, baka jin yarensa, baya jin yarenka, amma ka ga yana ƙaunarka, kana ƙaunarsa, abin da ka zo yi shi ya zo yi, abin da ya kawo ka shi ya kawo shi, abin da kake faɗa shi yake faɗa. Da kun fita daga wannan abin shikenan, ba wata guri kuma da ku sake haɗuwa da shi. Amma zaka ji yana labbaika, kana labbaika, amma da ka ce yi magana da wani yaran ko ma yi magana da wata yaran, ba za ka gane me ya ce ba, zai gane me kace ba. Saboda haka akwai wannan al'ukhuwa addiniya. Sannan na 13, at-tarabbi alal akhlaqil fadilati. Daga cikin manufofin aikin haji na 13 shine samun tarbiyya da horowa akan ɗabi'u masu daraja. A aikin haji in faɗa gare ka sai an ƙure ka, in rikici gare ka sai an ƙure ka, saboda akwai gurare wajen guda bakwai da za mu bayanin su, wanda in baka da haƙuri sai an yi faɗa da kai tun da a nan, tun daga kan ma kam ɗin nan da kake ganin an je turmutsitsi wajen ɗaukan jaka da wajen shiga layi da wajen hawa mota da sauransu. Tun daga nan zaka fara gane lalle ka fara aikin haji. A zo layin shiga jirgi, wani ya shiga ya manta jaka wani, ga jakan duk iri ɗaya, wani ya ɗau ta wani a ta rigima, wani ya zauna a kujerar wani, wani sai ya tashi ya koma kan lambarsa, a ta rigima. To tun daga nan zaka koyi mu'amala da mutane. Sannan a sauke ku a airport, wajen raba ku a kai ku gidaje da masaukan da za a kai ku da sauransu. Nan ma wani ya zo bai iya hawa lifta ba, wani bai san lambar ɗakinsu ba, wani in ya fita ya ɓata, wani ma bai taɓa barin garinsu, bai ma taɓa haɗuwa da mutumin da suka kai miliyan 1 ba, wani bai taɓa ganin haske ba, wani bai taɓa hawa ban ɗaki ya tsuguna ya ja ya flushing ba, wani bai taɓa hawa lifta ya danna ta yi sama da shi ba. Da haka ai ta samun wato wani ya danna ya kaga ya fashe da kuka, ya ihu, ya ce zai kaza, wani ya shiga ciki ya ce shi ba zai hau wannan abun ba, sai dai je ya hau kafar bene. Wani in ya ga haske da yawa, ga mutane da yawa, wani ya ban ɗaki ya ƙin flushing, bai sai da ake flushing ɗin ba, wani bai san yadda ake ma danna in ya hau sai ta yi ta yawo da shi, bai san lamba nawa. Shi yasa zaka ga mafi yawan lifta ta alhazai akan saka mutum ɗaya ma'aikacin hotel ɗin wanda zai dinga nuna alhazai lamba nawa za su je, saboda wani bai san lambar da zai je ba, sai ya hau ya sako, ya hau ya sako, bai san lambar su ba, bai san lambar ɗakin su ba, saboda bai taɓa ganin wannan abun ba. Wani akan harkar kuɗi zai ga ainihin wato wannan kuɗin ma bai sai da ake canza shi ba. A bashi riyal ɗan 500, a bashi riyal ɗan 200, a bashi ɗan 100, a bashi ɗan 50, ya tafi siyayya, baya jin yana son ya ci abinci, bai jin maganar wanda zai sai abinci a gurinsa. Yana son ya sai kaya, shi wancan baya ji, shi ma baya ji. Shi za ka ga yanzu mafi yawa 'yan Bangali ɗin na masu sai da kaya za ga suna jin Hausa. Nawa nawa Alaji? Sannan baka shina ba, in dala ka je da ita wajen canjin dalan nan ma ka samu matsala. In wajen abin nan ne, to waɗannan abubuwan duka ilimi ne mutum zai koya a cikin wato manufa ta yin aikin wato hajji. Saboda haka a nan zaka koyi halaye. Sannan a zo a haɗa ku a ɗaki ɗaya, ko biyar ko shida, wani mai tari, wani mai bacci, wani mai munshari, wani mai yawan shiga banɗaki, wani ma ya taimako rihi, ba yadda za ku yi, wani ko mai surutu, wani mai yin waya, wani mai daɗewa a banɗaki, an kira sallah kuma gashi mutane suna son shiga banɗaki, shi ya shiga ya daɗe, wani mai ƙin yin bacci da wuri. To waɗannan abubuwan duka sai an ƙure ka wajen shiga banɗaki da gurin kwana a cikin ɗaki da sauransu, da hawa layi da kuma tafiya. To duk waɗannan ɗabi'u da waɗannan halaye mutum zai gamu da su a lokacin da ya je ko kuma ya je gabatar da aikin hajji. Saboda haka zaka koyi, sai ka koyi ɗabi'u masu kyau, in ba haka ba za a yi ta faɗa da kai. Sannan na 14 ta manufar zuwa aikin hajji shine tahqiqul wasatiyya. Abin da ake kira alwasatiyya shine tsaka-tsaki.
Shi addinin Musulunci ya hana ifraɗi, ya hana tafariɗi, ya hana jafa'i, ya hana guluwi, wato ya hana wuce gona da iri da kuma kasa gona da iri, kuma ya hana wato zurfafawa, kuma ya hana takaitawa, sai dai kuma a yi shi tsaka-tsaki, tsaka-tsaki shine wasatiyya. To za mu ji menene aka koya daga aikin hajji na ɗabi'un wasatiyya, shine tsakaitawa ba tare da wuce gona da iri ko kasa gona da iri a cikin ayyukan ibada ba. Sannan na 15 daga cikin manufa aikin hajji, istish'aru minnatillahi azza wajal, mutum ya ji irin ni'imomi da baiwa da alherin da Allah ya masa. Ya gode wa Allah ya shi musulmi, ya gode wa Allah ya shi mai lafiya, ya gode wa Allah ya shi a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gode wa Allah da Allah ya hore masa ya je haji, ya gode wa Allah da ya je ƙasa mai tsarki, ya je ya sauke wannan nauyi, ya yi wannan ibada, ya dawo cikin farin ciki da jin daɗi. Duka waɗannan ya ƙirga su a cikin abubuwan da Allah ta'ala ya yi masa, wanda ba shi da harshen da zai iya wa Allah godiya, sai dai kawai ce Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Waɗannan su ne manufofi guda wato ainihin 15 da muka gabatar da muƙaddima, wanda su ne za mu duba a cikin wannan wato a saƙo namu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Abu na farko shine wanda muka yi bayani, shine babban manufa zuwa aikin hajji, babban manufa ta ƙarshe ta ƙolin ƙoli da za ta sa ka je hajji shine ta haƙiƙut tauhid. Ana zuwa aikin hajji ne domin a tabbatar da tauhidi. Ma'ana menene tauhid? Tauhid kalma ce da muke ta nanata ta, amma ma'anarta shine kaɗaita Allah da bauta, ko kaɗaita Allah da duk abin da ya shafi Allah, ba a taranyantar da wani da Allah. Shine ma'anan wahada yuwahhidu tauhid. Wa tauhidu shine ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi, kaɗaita Allah ta'ala da abin da Allah ya keɓanta da shi a cikin yin halitta, shi kaɗai ya halitta, mallakar halitta shi kaɗai ya mallaki halitta, gudanar da halitta shi kaɗai ke gudanar da halitta, duk ba shi da abokin tarayya a cikin waɗannan abubuwan guda uku. Sannan shi kaɗai ya cancanci bauta, ba a bauta kowa sai shi, ba wanda ya cancanci bauta sai Allah. Duk wanda ya ɗauki bauta ya gudanar da ita ga wani Allah, sawa'un wannan mala'ika ne daga cikin mala'iku ka bauta masa, ko annabi daga cikin annabawan Allah ka bauta masa, ko kuma wato malami daga cikin malamai ka bauta masa, ko wali daga cikin waliyai ka bauta masa, ko kuma wani aljani ko wani ruhani ko wani iskokai ko wata fatalwa ko mutanen ɓoye ko dodanni, duka waɗannan ba a bauta musu, duk bayin Allah ne. Sai dai a koyi bautan Allah daga malamai, su kuma su koya daga annabawa, su kuma annabawa Allah ne ya aiko su su gaya mana yadda za a yi bauta. Da haka ba a bauta wa annabawa, sai dai a bauta wa Allah ta hanyar karantarwa annabawa. Za ga wanda suka bauta Annabi Isa, wanda suka bauta Uzairu, Allah ta'ala ya kira su kafirai. Gashi annabi suka bauta, amma ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hikmata thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Wala ya'murukum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaba aya'murukum bil kufri ba'da iz antum muslimun. Saboda babu wani annabi cikin annabawan Allah face ya zo da tauhidi. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Ma arsalna qablaka min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Saboda haka tauhidi annabawa da awasu kenan. Malakum ubudullah ubudullaha malakum min ilahin ghairu. Kowane annabi yana cewa ubudullaha malakum min ilahin ghairu. Ku bauta wa Allah, ba ku da wani wanda ya cancanci bauta in ba Allah shi kadai ba. Saboda haka tun daga miƙati mutum zai ɗauki harama, a wajen haraman nan zai ce labbaika Allahumma labbaika. Me ma'anar labbaika Allahumma labbaika? Na amsa maka Allah, na amsa maka, na amsa maka Allah. To me ka amsa? Allah ne ya kira ka ka taho bauta, ka ce Allah na amsa. Ka je ka biya kuɗin jirgi, ka je ka nemi biza, ka je aka ma allura, aka baka jaka, aka baka uniform, aka baka sauran takardu, aka yi maka yellow card, aka yi maka takardu, aka sama maka jirgi, aka ɗauke ka aka kai. To wannan amsawar da kai ka ce wa Allah na amsa, to da ka amsa ka zo ka yi me?
Na zo in bauta maka kai kaɗai, kuma in jaddada maka cewa ni ba bawan kowa ba ne, bawanka ne kai kaɗai. In jaddada a nan cewa ba zan bauta wa kowa ba in ba kai ba. In jaddada a nan cewa ba zan karɓi umarnin bauta daga kowa ba sai kai. In jaddada maka cewa ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai kai. In jaddada maka cewa bauta gare ka kaɗai ake yi, sannan ana karɓar yadda ake yin bauta daga annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka addini la ilaha illallah ne Muhammadur Rasulullah. Ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma za a yi bautan nan ne yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, ya koyar da ita. Haka duk abin da ake kira bauta, sallah ne, azumi ne, zakka ne, haji ne, addu'a ne, neman tsari ne, neman kariya ne, neman agaji ne, neman buƙata ne, tawakkali ne, isti'aza ne, isti'ana ne, istigasa ce, duka abin da ake wanda ake wa Allah shi kadai. To ba za ka ɗauki wannan abin ka sarrafa shi zuwa ga wani Allah ba. Saboda haka wannan shine babban manufar zuwa aikin hajji. Shi yasa ya zo a wannan ruwaya ta Muslim daga hadisin Jabir ya ce fa ahalla bit tauhidi. Kaga a nan kalmar tauhidi ta fito a cikin hadisi. Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi na 1218 a cikin Sahih Muslim sai yake cewa fa ahalla bit tauhidi, hadisin Jabir. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga murya, ya ɗau harama da tauhidi. To me tauhidin? Shine labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Na amsa maka Allah, na kuma amsa maka. Kun ga kalmar amsa wannan ta fito sau huɗu a cikin kalmar talbiya. Labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Kaga labbaika ta fito sau huɗu. Sannan kuma la sharika laka ta fito ita ma sau biyu. Labbaika la sharika laka labbaika, labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Saboda haka labbaika Allahumma, Allah na amsa maka amsawa. Na amsa maka ba abin bauta da gaskiya sai kai. Na amsa maka akan wannan cewa ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai kai, to na amsa wannan saƙon. Sannan innal hamda laka, yabo naka ne kai kaɗai, baka da abokin tarayya. Wan ni'imata, ni'ima taka ce kai kaɗai, baka da abokin tarayya. Wal mulk, mulki naka ne kai kaɗai, baka da abokin tarayya. Haka amsa ba ta zama a cikin abubuwa guda huɗu. Na farko, ka amsa cewa Allah ba shi da abokin tarayya a cikin amsa maka addu'ar da ka zo yi. Da haka addu'a ana yin ta ne da sunan bauta ko addu'a da sunan neman buƙata. In an ce addu'a tana ɗaukar ma'ana biyu: addu'a da neman buƙata da kuma addu'a da bauta. Wanda ya sallah, ya azumi, ya zakka, ya hajji, duka ya bauta wa Allah ne da waɗannan ayyukan. Haka wanda ya ɗaga hannu ya ce Allah ina da buƙata ka biya mu, wannan ita ma sunanta addu'a. Da haka ake raba su du'a'u sana'in da kuma du'a'u talab. Du'a'u talab shine ka ce Allah ba ni kaza. Du'a'u sana ka yaba wa Allah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. To wannan shine wato wanda ya haɗa waɗannan kalmomi na ibada. Su da haka sai ya ce alhamda, kaga alhamdu ya tabbata ga Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ni'ima duka daga Allah take, ba wani wanda ya maka wata ni'ima sai dai ya zama sababin samun ni'imar, amma ni'imar ta Allah ce. Sawa'un ni'ima ce ta kuɗi ko ta mulki ko ta muƙami ko ta kaki ko ta kujera ko ta lafiya ko ta wani ci gaba ko ta wata daraja, to sai dai Allah ya maka ta kan wani, amma dai ainihin wanda ya maka abin Allah ne subhanahu wataala. To haka nan mulki, mulki duka na Allah ne. Mulkin nan da ake na duniya duk na aro ne. Yasa zaka ga ko ka ƙare ko mulkin ya ƙare, ko ka mutu kafin mulkin ko kuma bayan mulkin ka mutu, babu dai wani abu da zai dawwama. Ga limitation na mulkin, mulkin da kake yi iya garinku ne ko iya local government ku ko jihar ku ko ƙasar ku, sannan a iya ƙasar ta kuma duk inda ka je wata ƙasa sunan ka baƙo. Kaga mulki yana da iyaka. Sannan mulkin naka dole zai fara daga lokaci kaza, zai ƙare daga lokaci kaza, ko ma sai Allah ga dama zaka kai lokacin. Allah ga dama ma sai ya kira ka lahira kafin tenuwa ka ta ƙare. Wata ran kuma kana gani tenuwa ka za ta ƙare, ana mulkin babu kai. A gani kaga ana jiniya, da kai ake, yanzu ana wani kana kallo. Da in ka taho kai ne ake kora mutane, yanzu kai ake korewa wani zai taho. In ka taho da kai ake kallo, yanzu kai zaka kalli wani. Da kai kake ba da umarni, yanzu baka ake. Da cewa kake a yanzu kai ake cewa kai. Da kai ne mai faɗa a yanzu sai dai a faɗa ma ka ji. Saboda haka haka duniya take, juyin waina ce. Haka take, kujerar aski ce. Wani ya hau ya sauka ya ba wani, shi ma ya hau ya sauka. Saboda haka wannan zai tabbatar maka da cewa ashe alƙawura muke ɗauka a cikin kalmomin da muke nanatawa, Da haka ya kamata alhazai su san ma'anan wannan kalma da muke nanatawa, labbaika Allahumma labbaika. Muna faɗa ko alkawari ne cewa fa ba mu ba shirka. Muna ɗauko alkawari ne cewa yabo ga Allah shi kaɗai za mu yi, bauta ga Allah shi kaɗai za mu yi, ni'ima duka daga gurin Allah take zuwa mana, sannan mulki gaba ɗaya na Allah ne shi kaɗai. Shine abin da muke nanatawa a wannan ɓangare na wato tauhidi da muke nanata a cikin aikin hajji. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya ɗau harama, hadisin wato Ibn Majah wanda yana na cikin sahiha, ya ce: "Allahumma hajjatul la riya fiha wala sum'a." Allah, na ɗauko haraman hajji wanda babu riya a cikinta, sannan ko babu jiyarwa, babu riya, babu jiyarwa. Sannan kuma yana gana mana: "Ana aghna shuraka'i an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka." Allah ta'ala faɗa hadisi kudisi: "Ni ne mafi wadatuwar masu tarayya ga barin tarayya. Duk wanda ya aikata wani aiki, komai kankantansa, sawa'un na zuci ne ko na baki ne ko na gabbai, ya taranyantar da wani na a ciki, to ni na barwa wanda aka yi wa tarayya, ni ba na son nawa ɓangaren." So da haka in za ka yi wa Allah ibada, ka yi masa shi kaɗai. Qul inna salati, ka ce sallata da nake yi a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, da sallar idi, da sallar roƙon ruwa, da sallar kusufi, da sallar istikhara, da sallar jana'iza, da sallar idi, da sallar juma'a, duka sallolin nan da muke kaf da muke ruku'u mai sujada, ca muke Allahu akbar, mun dago Allahu akbar, mun tafi Allahu akbar, sami Allahu liman hamidu. So haka ana yin sallah ne domin a tabbatar da tauhidi. Da haka sallar mu ga Allah muke yin ta gaba ɗaya. Ko sallah ana yana nufin addu'a wanda ya haɗa da ita. Duk addu'a da muke yi muna roƙo da yabo da jinjinawa da kirari wanda ake da nufin ibada, to muna yi wa Allah ne shi kaɗai. Wa nusuki, nusuki yana ɗaukan yanka da mutum zai yi, sawa'un yanka ragon suna ne, ragon layya ne, ragon hadaya ne, ragon fidiya ne, kowane abu za ka yanka sai ka yanka shi da sunan Allah, ko manufar yanka shi ta zama wato dan Allah ka yi, ko kuma yana nufin duka ibada gaba ɗaya. Wa mahayaya wa mamati, ci duka ma rayuwata, shige da fice na, kasuwanci na, sana'ata, siyasa ta, mulki na, neman kuɗi na, karatu na, duka lillahi rabbil alamin. Ina yin su ne lillahi. To lillahin rabbil alamin shine malicin talikai. Sai ce la sharika lahu, kuma babu, Allah bai da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, ya ce da wannan ne aka umarce ni in tsaya akan tauhidi. To da haka kaga ashe kenan wato manufa ta tauhidi. Na biyu shine samun tsira daga wato azabar Allah da kuma samun rabauta cikin samun yarda Allah. Wannan za mu ga daga cikin wato manufofi na aikin haji, wanda ko nawa ka kashe aikin haji ba za ka ji nauyi ba, ba za ka ji zafi ba, ba za ka ji asara ba. Don waɗanda ba mu ba gani suke a mutum zai ɗauki miliyan 9 ko ya ɗauki miliyan kai ko miliyan 100 ce, muna fatan Allah ya hore mana mu je mu. Su ba su sani ba imanin da muka yi da Allah. In ka ga muna cewa a rage kuɗi, kawai wasu ne ba su kuɗin su bai cika ba, ko muke son a sauƙaƙa musu dan aje da yawa. Amma wallahi ko haji za ta kai miliyan 100, na tabbatar maka sai wani ya ji, wani zai ɗauko miliyan 100 ya bayi ya ji. Saboda haka kawai wani ya ɗauka ko dan haji ta yi tsada ba za mu je ba, sai dai in ba mu da hali. Kuma dama su dan kuma ta yi tsadan kuma Allah bai ɗora ma ba. In ta yi tsadar da ba za ka iya zuwa ba, kuma shikenan baka da halin zuwa kenan. To amma Allah ta'ala sai ya hore wa musulmi sun je. Ba yadda za a ce saboda ko corona da ake sai da aka yi aikin haji ɗan kaɗan ɗin ne da aka samu, ba a dai rufe Ka'aba ba. An rufe ko ina a duniya amma ba a rufe Ka'aba ba, sai da aka yi ɗan dai kaɗan mutane yadda suka je suka yi aikin haji a lokacin. To da haka kaga wannan ya nuna mana wannan abin al'ummar musulmi sun ɗauke shi da mahimmanci. Kuma ga sau ɗaya aka ce ka je kai na wajibi, in ka koma nafila ne. Amma duk da haka wani sai kaga ya shekara 20, 30, 40, akwai wanda ya ce ma ya shekara 50 a jere yana zuwa aikin hajji bai yi fashi. Saboda yana da hali, yana da iko, ya raka yana zuwa ya nanata, ya nanata, kuma yana jin daɗin haka. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya aikin haji bai yi kwarkwasa ba, bai fasikanci ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Bukhari ya tona hadisi mai lamba ta 521. Muslim ya rawaito mai lamba ta 350. Haka kuma a wani hadisi yake cewa hajji kubutacce, ma'ana wanda aka yi shi akan ilimi da kuma ikhlasi da sunna, To ba shi da wani sakamako da za a wa wanda ya wannan face a shigar da shi aljanna. Wato ko wannan ya isa ya sa to aljanna tana siyuwa ne? Ya ce inna sil'atallahi ghaliya, inna sil'atallahi aljanna. Aljanna Allah ba ta siyuwa saboda tsadarta, ba za ta siyu ba wani abu da za ka siyi aljanna da shi. Bisa Allah ya ce waɗanda suka kafirta da za a ce suna da duniyan nan da abin da ke cikinta na dinare a kansu baya a cece su ranar kiyama, ba za a karɓa ba. Ma tuqbila minhu. Wani hadisi shi ma Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 1773, Muslim mai lamba ta 349. Haka na hadisi na uku wanda shi ma yake nuna mana falalar aikin haji, lokacin da Amr bin al-As ya zo zai musulunta, sai ya ce ya Rasulallah, miƙo hannu in maka caffa akan na musulunta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam miƙo hannunsa, sai Amr bin al-As ya riƙe hannunsa. Ya ce ka ce in miƙo hannu kai mun caffa. Sai ya ce ya Rasulallah, ina son sa sharadi. Ya ce wani sharadi zaka sa? Ya ce ina son Allah ya yafe min duk abin da na yi a baya kafin na musulunta, ina son kafin na shiga musulunci a yafe min. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a baka shina ba ne cewa musulunci yana rushe duk abin da ya gabace shi? In ka musulunta afallahu amma salafa. Sannan hijira tana rushe duk abin da ya gabace ta na kurakurai. Haka nan haji yana rushe duk abin da ya gabace shi na kurakurai. To kaga a nan muhalli shahid ya zo yake cewa wa annal hajja yahdimu ma kana qablahu. Haji yana rushe abin da ya gabace shi na wato zunubai da aka aikata. Da an yi haji to Allah sai ya goge wannan abin. Kaga wannan hadisi Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 121. To haka nan akwai hadisi na huɗu wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi da Imam Nasa'i daga hadisi Abdullahi dan Mas'ud da isnadi Hasan. Tirmidhi ya rawaito shi mai lamba 810, Nasa'i mai lamba ta 2631. A cikin wannan hadisi Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ku bibiyi tsakanin haji da umara, ma'ana ku yi haji ku yi umara, ku yi haji ku yi umara, ku ta zuwa haji kuna zuwa umara. Yace domin fa innahuma yanfiyanil faqra wadh dhunuba, domin tabi'u bainal hajji wal umrati, ku bibiyi ku jeranta tsakanin haji da umara, ku yi haji ku yi umara, ku yi haji ku yi umara, ku yi umara ku yi haji, ko kai haji da umara a haɗe, ko ka fara yin umara kai haji, shi ake kira kai umara, daga baya kai haji, shi ake kira tamattu. Ka haɗa haji da umara shi ake kira kirani. Kai umara haji shi kaɗai, bayansa kuma ka je kai umara, shi ake kira ifradi. To saboda haka wannan duka ya ce ku haɗa tsakanin haji da umara, ku bibi tsakanin, ku jeranta tsakanin haji da umara, fa innahuma, domin yawan yin haji da umara da jeranta su, yanfiyanil faqra wa dhunuba, suna kore talauci kuma suna kore zunubi. Yasa mafi yawan da suka je haji za ga sun koma. Mafi yawan wanda suka je haji su suke koma. Inda mutum ya je haji sau ɗayan nan sai ga kuma ya sake koma. Mafi yawan masu zuwa hajjin nan masu imani ne, masu hali ne, amma kuma zuwa suke yi. Wani za ga yana da shanu, ba fulatani a daji yana da shanu da yawa, zai ɗauki uku huɗu ya siyar ya tafi aikin haji. Duk da tsitsitsi ɗin nan da ake cewa ba kuɗi ba kuɗi ba kuɗi, amma alhazai nawa ne suka biya aikin haji a Najeriya? Sun kai nawa? Sun kai 50,000. To 50,000 ma ka ɗauke shi a miliyan tara tara. Miliyan 9 sau 50,000 nawa kenan? Ba ya riƙe? Miliyan 9 sau 50,000. Biliyan 9? Biliyan nawa kenan? Biliyan 450. To wannan biliyan 450 ɗin misali, kaga ka ce ba kuɗi aka rama kalla. A gani? Kuma yanzu wasu na ta neman kujerar ma. Yau in aka buɗe za a iya ƙara samun adadin waɗannan mutanen. Don su mutanenmu ana son su biya da wuri, amma wani ɗan kasuwa ne sai ga shi wannan miliyan 9 aka ban masa a hannunsa, ya rage saura wata ɗaya a tafi, zai iya juya ta kuma samun wata taran a ciki. Shi yasa ba sa son biya da wuri. Amma abu ya zo ƙarshe sai an kusa rufewa kuma kaga alhazai suna ta tahowa, suna ta tahowa har a rufe. Wasu yanzu nan da za a ce an buɗe an sake ba da dama mutane masu son tafiya su kawo kuɗinsu, ina gaya maka sai an ninka waɗanda suka biya. To da an yi imani, an yadda, an gaskata Allah, an gaskata manzansa, an yadda da musulunci, an yadda da abin da Allah ya faɗa. Ba a jin wannan kuɗin da ake kashewa asara ne. Wanda suke ganin kamar muna ta ɗiban kuɗi muna zuwa aikin haji, to mun je ɗin. Masu ɗiban kuɗin su je su ga Fir'auna fa. Ka gani? Yanzu Fir'auna da muka je Masar aka ce mana Fir'auna baya nan. Baya Masar. Ah, na ce to yana ina? Aka ce an masa biza, an masa passport, an tafi da shi Faransa. Ƙasar Faransa ce aka bata aron Fir'aunan yanzu.
Ita take ta ake ta layi, tura suke kai kuɗi su je su ga Fir'auna. Ramses Sani. Na ce ina yake a Masar? Aka ce ai wata ƙasa ta ara. An masa fasfot, an masa visa, an kai shi abin nan. To kaga wani zai je kashe kuɗi ya je Faransa ya je ga Fir'auna. In ka je ka gaji ka yi ibada ka samu lada. Mu kuɗin da ake kashe wani ake ta tafiya yawon duniya da masu zuwa ganin Seven Wonders da masu tafiya kaza, duk ba abu nan ba ne, da masu zuwa su je su ga agogon Faransa ko su je su ga abin nan ɗin cocin Italy ko su je su ga kabari a India ko su je su ga gurin 'yan kokawa a Italy ko su je Rome su ga kaza. Duk waɗannan Seven Wonders ɗin, ko su je su ga katangar China, duk waɗannan su ba su yi asara ba, ce sun yi asarar kuɗi sai mutumin da ya tafi aikin hajji ya je bauta Allah kuma ya ga tarihin na dubunnan shekaru ga su, kuma ya bauta Allah. Da saboda haka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ci gaba da yin hajji da umara, ku manta da su, domin hajji da umara yana kauda talauci sannan kuma yana kankare zunubi. Sai ce kamayan filkiru khabasal hadidi wa zahab, kamar yadda in aka je zuga zigi na makera aka sa zinare ana koɗe shi, a koɗa shi, a ƙera shi ya fes, ya haske, ya kyau, to haka nan jikin mutum da imaninsa yake dawowa in yana hajji yana umara. Kuma ya ce walaysa lil hajjatil mabrurati thawabun illa aljanna. Sannan hajji kubutacciya da aka yi ta akan dokokin da aka shimfiɗa, wacce ba yi ta jahilci. Yasa kaga tunda ka biya kuɗi da yawa ya kamata ka koyi aikin hajji. Shi yasa ga hukumomi a jihohi da matakin tarayya ake kafa hukuma ta malaman bita. Malaman bita ɗin nan ƙwararru ne wanda sun yi aikin hajji a aikace kuma sun karanta aikin hajji. So ake ɗauka su dinga tafiya tare da alhazai suna koya musu duk wata gaba. Malaman bita nan sun ƙware wajen baka shawarar ya za ka yi. In dai kana tambaya malaman bita, to ba za ka yi asarar zuwanka aikin hajji ba, ka yi asarar kuɗinka. Domin in baka yi abin akan ilimi ba, ka je kawai kana yin abu yadda ka ga dama. Amma malaman bita suna nan birjik, kuma an musu uniform ɗinsu daban. Kuma za ka ga duk malaman mafi yawa suna zuwa aikin haji. Ko ina za ka ga malami akan wata kwana ce ne akara makalla ina da tambaya. Dama abin da ya kai shi kenan, kai masa tambaya, gaya ma na yi kaza mai hukuncinsa, na ƙara kaza. Kuma nan ɗin ma sai an yi ta zuwa bita, an yi ta zuwa bita. Bayan bitar da ake ta zuwa, hukuma alhazai ta kowace jiha, jihohin nan duka suna shirya bita, hukuma alhazai ta ƙasa tana shirya bita. Sannan kuma za ka ga malaman hajji ya taho a kan mimbarori ne, a gidajen rediyo ne, ana ta bayani, ga littattafai, ga CD. Haba malam, ka ce ba baka iya ba idan ba ka saurare. Gashi nan karatu ko ina ana ta yi, da inda aka yi ittifaqi da inda aka yi saɓani, duk an koya maka. Kuma ka je ka gani a aikace, kuma ga malaman suna tare da kai. Su can ma da yake har ma abin nan phone ake da shi na fatawa. Ga malaman an ajiye su a harami kawai, in baka gane ba ga mai jin Hausa, ga mai jin Larabci, ga mai jin Turanci, ga mai jin Indiyanci, ga mai jin rayen China, duka malamai ne ga sana a jere, an ɗebo su da ƙasashe daban-daban, ɗauke su aiki lokacin haji. Kawai ka shiga, kawai gashi na za ga an sa fatawa, wajen fatawa ne kawai ka shiga. Da ka shiga ba kowane yare ka iya, ko wani wanda ya iya yaren a zaune. A ce da wani yare kake so amsa maka fatawa, da Turanci ko da Larabci ko da Hausa? In ka ce da Hausa, a ce kai malam zo ga wannan naku ne Bahaushe. In ka zo da Turanci, ga wani baturen malami ta. In ka zo da yaren Indiyanci, ga wani ba Indiya na. In ka wani kuma shi kaɗai ga yana jin yare bakwai. Dama kuma daga cikin aikin wannan gurin, tunda har ɓangare ne na fassara, ana neman wanda ake ɗauka waɗanda suke jin yarurruka da yawa. Wani sai kaga shi kaɗai yana jin yare bakwai ko takwas. To haka sai ya ce maka da kowanne ka zai baka amsa. To kaga ba hujjar da mutum zai je ya je ya haji da jahilci ko ya je ya haji bai san me yake yi ba. Dole ne ka tsaya kai haji da ilimi, ka yi shi da ƙa'ida, kuma ka yi shi yadda aka saka. Shi sa za mu ga wato malamai suke ta ta wannan cewa a yi haji, a je haji, a kuma je bita, a kuma je a koyi yadda za a yi aikin haji. Sannan taƙawa, ita taƙawa ɗin nan zaka ga a cikin aikin haji Allah ta'ala, muka duba ayon aikin haji a cikin Suratul Baqara da cikin Suratul Hajj, za mu ga kalmomin taƙawa tana yawan maimaituwa a cikin aikin haji. Ka gani kamar a cikin aya ta 196 Allah ta ce wattaqullaha wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Sai ce alhajju ashhurun ma'lumat. Ka gani ana cin aikin haka aka ce ku faji tsoron Allah, kuma fa ku sani haƙiƙa Allah ta'ala mai tsananin uquba ne. Ana tsakar aikin haji aka yi wannan bayani. Sannan ka zo kuma Suratul Baqara aya ta 197, wa tazawwadu fa inna khayra zad at-taqwa wattaquni ya ulil albab.
Yace ku yi guziri. Mafi alherin guziri tsoron Allah, kuma ku ji tsoro na ya ku masu hankali. Ashe hankali shi yake nuna maka ka san waye Allah. In baka san Allah ba to kai mahaukaci ne. Komai iliminka, komai profesancinka da iliminka, in dai a cikin iliminka ba sanin Allah to ka yi shiririta. A ce ka san komai amma baka san Allah ba, ka je ka yi ilimin sanin ƙasa ko sanin halitta ko sanin kaza, amma baka san wanda ya halitta ba. Ka yi ilimin sanin duniya amma baka yi ilimin wanda ya duniya ba, to wani irin shiririta fi wannan? Ka gani? Sannan za mu ga a cikin dai aya ta 203, ƙarshen ayoyin da suka yi magana akan aikin hajji a suratul Baqara, sai Allah ya ce wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tusharuna. Ku ji tsoron Allah kuma ku sani Allah ta'ala gare shi za a tattara ku. Kaga ana cikin aikin haji, da aka zo ƙarshen ayoyin aikin haji sai aka sake jaddada takawa, aka buɗe da takawa, ana tsakar bayani aka yi magana akan takawa. Hakan koma suratul Hajji aya ta 1 ta 20 ta 32, Allah ya ce wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulubi. Wanda ya girmama alamomi da sha'air na addinin Allah, akwai na fili akwai na ɓoye, wannan alama ce ta samun takawa a cikin zuciyarsa. Kaga takawa ta sake zuwa. Haka in ka tafi dai aya ta 37 a suratul Hajji, Allah ta ce layyana lallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Sai ya ce naman da jinin ba shi yake samun Allah ba. Dabbobin da ake yankawa na hadaya, ka ga rago miliyan an yanka shi, rago miliyan fa za ka gani gashi nan barjadda an yanka, kawai so ake wani ya zo ya ɗauka ya je ya cinye. Alhazai sun yi layya, wajen alhazai miliyan 3 suke, wata lokaci guda ga an yanka rago miliyan 1. Mutane sun zo suna ta ɗauka suna nama. To Allah ya ce wannan ragunan da shanu da raƙuma da ake yankawa a lokacin hadaya, ba naman fa ba Allah ake ba naman ba, jinin ko ba shi ake amfani da shi ba, walakin yanaluhu taqwa minkum. Ku yi don Allah ɗin nan, shi Allah yake so. To ko bayan an yi can fa, duk kuma ƙasashen musulmi kuma ana yin layya kuma. Gashi can an yi hadaya, nan kuma gashi ana layya. A layyan nan sai ka ga wani gurin wato an samu an yanka, yanzu misali kamar Kano, ka ɗauka mu miliyan 25 da ake cewa, mutum miliyan 1 ne kaɗai za su iya yin layya. To mutum miliyan 1 nan fa sai an yanka rago miliyan 1. To rago miliyan 1 in aka yanka zai iya ciyar da mutum miliyan 20, domin kowane rago ɗaya zai iya ciyar da mutum 25 su ci su ƙoshi da nama. Saboda haka mutum miliyan 1 suka yanka raguna za su iya ciyar da mutum miliyan 24. Kama ai a fitar da zakka kono ce, duk wanda ya fitar da kwano ɗaya na shinkafa ya ba wani, kwanon shinkafa ɗaya zai iya ciyar da mutum 10. Saboda haka mutum miliyan 1 suka fitar da za su iya ciyar da miliyan 10 kwano ɗaya. Saboda haka kun ga maganar takawa ta yi ta nan. Kuma takawan nan dama ita Allah ta maimaitawa, wa qad wasaina alladhina utul kitaba min qablu wa iyyakum an taqullah. Takawan nan kuma a taƙaice shine imtisalul awamir wa tinabun nawahi. Yi na yi bari na bari shine a dunkule a lailai a cin amulmule fassarar takawa. Da haka mai takawa, alama da ake gane mai takawa ta farko shine yana yin abin da aka sa shi kuma yana barin abin da aka ce ya bari. So in an ga kana yin abin da ba a sa ka ba kuma kana barin abin da aka sa ka, to alama ce ta cewa baka da takawa. Ita takawa zaburar da kai za ta tunkuɗa ka, ta kora ka wajen yin abin da ya kamata da barin abin da bai kamata ba. Shi yasa wata rana Sayyidina Umar yana huɗuba sai ya ce masa, ya amirul mu'minin, ka ji tsoron Allah. Sai ya ce babu alheri ga wanda babu alheri idan ba a iya faɗa wannan kalma, sannan ko babu alheri ga wanda aka gaya masa wannan kalma bai aiki da ita ba. Sannan zikirillah, manufa ta huɗu, shi zikirillah ai zaka ga ko a cikin ibada ana cakuɗa ta, ana tafiya, ana gauraya ta ne, ana cuɗanya ta ne da wato ainihin ambaton Allah. Wa aqimus salata lizikri, kaga ana sallah ne ana ambaton Allah. Fa iza afattum min arafatin fadhkurullaha indal mash'aril haram, fadhkurullaha wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Yadhkurullaha, kaga liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin. Kaga duk ambaton Allah ne. In ana jifa ana Allahu akbar, in ana dawafi ana ambaton Allah, in an zo wajen Hajar Aswadi Allahu akbar, in ana sa'ayi ambaton Allah ake, in ana dawafi ambaton Allah ake, in an ɗauko daga miƙati an to ambaton Allah ake, In an tafi Muzdalifa, ambaton Allah ake. In an tafi Mina, ambaton Allah ake. In an tafi Arfa, ambaton Allah ake. An zo kwanan Muzdalifa, ambaton Allah ake. In ana jifa, ambaton Allah ake. Duk gabaki ɗaya ibadar ambaton Allah ake. Yanzu ka ɗauka cewa alhazai miliyan 3 ne za su yi aikin hajji bana. Kowane alhaji zai jefa tsakuwa 70. Don ka buga 70 sau miliyan 3, miliyan 21. To aƙalla fa an ce Allahu akbar sau miliyan 21. In kowa ya jefa tsakuwa ya ce Allahu akbar, an ce Allahu akbar sau miliyan 21. To kaga ashe don a yawaita ambaton Allah aka yi wannan. Shi yasa Annabi ce inna ma ju'ila tawafu bil bait wa bis safa wal marwati wa ramyul jimari li iqamati dhikrillahi azza wa jalla. A cikin hadisi ne za a ci Musnad Imam Ahmad mai lamba ta 24,351, ya ce an sanya ɗawafi da ɗakin Allah da kuma sa'ayi da ake tsakanin Safa da Marwa da kuma jifa da ake yi na jamra domin li'iqamati zikrillah, don tsaye da ambaton Allah, don ai ta ambaton Allah ne. Da kaga ambaton Allah, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bana sanar da ku ba mafi alherin ayyukanku, mafi tsarkin ayyukanku a wajen mahaliccinku, mafi ɗaukaka a wajen darajojinku, kuma mafi alheri a gare ku fiye da ku ba da kuɗin zinare da azurfa, kuma mafi alheri a gare ku ku gamu da maƙiyanku su fille muku wuya ko ku fille musu wuya. Sahabbai suka ji abin yayi girma, suka ce menene ya Rasulullahi? Ya ce zikirullahi ta'ala. Ka tashi a cikin ambaton Allah, duk da kake ka dinga yawan ambaton Allah. Za ku ga in za a shiga gida ambaton Allah, in za a fito ambaton Allah, in za a kwanta ambaton Allah, in za a tashi ambaton Allah, in za a ci abinci an gama cin abinci, in ana cikin sallah ambaton Allah, in an gama sallah ambaton Allah, in za a kwanta, in za a tashi ambaton Allah, zikirin safe, zikirin yamma, zikirin shiga gida, zikirin fita, zikirin kwanciya, zikirin tashi, zikirin cin abinci, zikirin kaza, zikirin shiga masallaci fitowa, zikirin shiga banɗaki da fitowa, zikirin shiga kasuwa da fitowa. Duka komai rayuwar musulmi a cikin ambaton Allah take, da zikiri da addu'a. Shi yasa ce li iqamati zikrillah. Haka ambaton Allah shine wato mafi girma. Shi yasa a hadisin Mu'azu dan Anas al-Juhani ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce wani jihadi yafi girman lada? Yace wanda aka fi ambaton Allah a ciki. Sai ce wani azumi yafi girma? Yace wanda aka fi ambaton Allah a ciki. Yace sallah fa? Yace ita ma wata aka ambaci Allah da yawa. Zakka fa? Ita ma haka. Hajji fa? Sadaka fa? Kowanne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aktharuhum lillahi zikra. Sai wato ita sai na Abubakar yake cewa sai na Umar, ya ba Hafsin, zahaba zakiruna bi kulli khair. Da haka masu ambaton Allah yadda shari'a ta koyar, kai sun kwashe lada waɗannan mutane. Sai ce ƙwarai da gaske. Kaga ashe kenan wato mutum ya sa wannan a ransa cewa in ya tafi aikin hajji to ya tafi zikiri da ambaton Allah ne da addu'a, wanda su suka fi yawa a cikin aikin hajji, zikiri da ambaton Allah. Sannan ƙarfafa imani, aikin hajji kama mun san imani yana ƙaruwa, yana raguwa, yana yin rauni kuma yana yin ƙarfi. To ambaton Allah ko da ɗa'a da tuba da kyakkyawan fuskanta zuwa ga Allah da kuma wato watsi da gafala da wasa da saɓo da zunubi, to wannan yana cin abin da yake wato ƙara wa mutum imani. Shi kuma aikin hajji an san dama guri ne da aka zo domin tsarkake zuciya, domin tsarkake wato rai, domin ƙara imani da kuma darussan da mutum zai koya da abubuwan da mutum zai ɗauka na wato ilimi da kuma ibada da ɗawafi da sa'ayi da kwanan Muzdalifa da wunin Mina da kwanan Muzdalifa da kwanakin jifa, duka suna ƙara wa mutum wato imani ne. Domin kowace ibada ɗin nan kana tafiya kana ɗawafi, kowane taku da kake imanin ka ƙaruwa yake. Ka taka a ƙara ma imani, ka taka akan kare ma zunubi. In kana sa'ayi haka, in kana jifa haka, in kana Muzdalifa haka, in kana Mina haka, in ka sha Zamzam haka, ma'u Zamzam lima shuriba lahu. To haka a cikin ƙarin imani kake in kana wannan. Haka nan ƙarfafa wato zurfafa wato amsawa Allah ta'ala ya ce wa azzim fin nasi bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amik. Ka sanar da mutane aikin hajji, ka ba da sanarwa wa mutane, ka yi shela, ka gani, ka yi kuwa, ka sanar da aikin hajji, za su zo maka mazaje, wato za su zo maka rijalan. Anan yana nufin da ƙafa, shine jam'u rajil ne. Rijalan yana nufin jam'u rajil, za su zo maka da ƙafa. Yawan ya taɓa fassara ke ta zo maka mazaje, za ka wai mata ba za su je ba kenan. Aka ce rijalan anan ba jam'u rajul bane, jam'u rajil ne, ma'ana za su zo maka da ƙafa. Wani da ƙafa zai je aikin hajji. Wa ala kulli damir, damir shine taguwa mai ɗan kwararren ciki wacce aka yi mata training ɗin doguwar tafiya, Ba a bata abinci da yawa ta ci ba, ta ɗan rame haka, domin in ta yi ƙiba da yawa ba ta iya jure wahala. Ya atina min kulli fajjin amiq, za su zo maka daga dukkan wato hanya wacce take mai zurfi, mai nisa, za su taho daga guri mai nisa domin su amsa wannan kiran naka. A nan ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Jibril ya zo mu ya ce, ya Muhammad, mur ashabaka falyarfa'u aswatahum bitalbiya, ka ce wa sahabbanka su ɗaga murya suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yace fa innaha min sha'airil hajj, domin wannan shine ma alamar hajjin. A ji duk motoci suna ta yi, a jirgi ana yi, a mota ana yi, a kan hanya ana yi. Kuma haka in ka je hajjin haka zaka ji. Da aka tambaya a nan me hajji, ya ce al'ajju was-sajju. Al'ajju shine ɗaga murya da talbiya, wasajju kuma shine aje a yanka dabbobi. Kuma ya ce ba min muslimin yulabbi, babu wanda zai ce labbaik Allahumma labbaik illa labba man an yaminihi aw an shimalihi min hajarin aw shajarin aw madarin hatta tanqati al-ardu min hahuna wa hahuna. Yace babu wani mutum da zai talbiya face duk wani abu da ke damansa ko yake hagunsa, wato na duwatsu ne ko na bishiyoyi ne ko na hogaye ne, hoge kenan, sai har zuwa ƙarshen inda ƙasa take ta nan gaba da yamma, sai sun amsa masa wannan talbiyar. Da haka ashe talbiyar nan da muke, ashe ba ƙaramin lada gare ta ba, ko ba ƙaramin alheri take ɗauke da shi ba. Sannan na gaba shine wato shuhudu manafi'ul hajji, ya yashhadu manafi'a lahu. Kalmar manafi'a kamar lamu ta'lil ne, don su halarci amfanin su. Abdullahi dan Abbas ya ce amfanin duniya ne da amfanin lahira. In ka je ka yi kasuwanci ka samu amfanin duniya, in ka siyo abu ko ka siyar da abu. Da hajji za ga wasu ƙasashe akan ba su dama su tafi da kilo ɗinsu. Mu ban san kilon mu ya ake da shi, ko ba mu kilo ne in za mu tafi. Su akan ba su kilo, ya ga wasu tafi da kaya su je su siyar, kuma su taho da kaya su taho da su. Mu ba mu da wayewar tafiya da kaya. Alhajin mu kawai shi dai burin sa je ya sauke ibada. Amma wasu ƙasashe za ka ga suna yin kasuwanci sosai, ana ba su kilo 50-50 ko kilo 40-40. Tun daga iyafa za ga sun sai murguma murgunan jikuna, sun zuba kayansu a ciki na siyarwa, su je su sauka a can su siyar, kuma za su taho kuma su siyo. Da aka tafiya su riba, dawo su riba. Ta amma mu alhazan mu gaskiya ana ga watakila saboda ka aje a samu matsala ma a wajen tafi da kayan. Da gashi yanzu ma 'yan ƙwaya suna saka alhazai ƙwaya. A gani an sha kama mutane dan da wuya Alhaji dai na gaskiya ya sa ƙwaya, amma wani bai da wayewa, sai wani ya ce ma riƙe min jakan na iya fa. Shi yasa in kana da wayewa za ka yi tafiya, kada ka kuskure wani ya ce ma ga sako kai ko kuma ga sako kawo. Ka ce a ai ni ba saƙon wani na zo karɓa ba, kuma saƙon wani na zo karɓa ba, saboda ka san me a cikin saƙon ba. Zai iya saka ƙwaya ya baka a sa sunanka, sai kuma daga baya a samu matsala. Da haka kakkai kunya a nan, kakka ji nauyi, ka ce a'a, ba na karɓar, an hana ni karɓar saƙo, ba shikenan ba. Wa yana ka ce babana, ka gani, kuma ga waya saka kira shi ka ji, ka ga magana ta ƙare daga nan. Sannan za ka tuno halin annabawa da suka je suka yi aiki a wannan guri. To mutum zai tuno da su, musamman kuma Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai inda yake cewa salla fi masjidil khaifi 70 nabiyan. A wani hadisi na Hakim a cikin musulun, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa annabawa 70 ne suka zo gurin nan suka yi ibada a lokaci daban-daban. Allah ya ce ulaika allazina hadallah fa bihudahu muqtadi. So da haka zaka tuno a can gurin wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. In ka zo maqami Ibrahim zaka tuno da Annabi Ibrahim. Wa iz yarfa'u Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna, zaka tuno da wannan. In ka zo Zamzam zaka tuno da yadda malaika Jibril ya zo aka sama wa Annabi Isma'il ruwan sha. In ka zo wajen Safa da Marwa zaka tuno da Hajara lokacin da take kai komo tana nema wa ‘'ya'yanta wato abin nan ɗanta ruwa. Haka in ka zo wajen addu'ar Arfa zaka tuno da addu'ar da tafi kowace addu'a tsada a cikin addu'o'in da annabawa suka yi, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka nan kuma in ka zo wato wajen manasik zaka ga wurin jifa, zaka tuno da cewa Annabi Ibrahim shine ya fara yin jifan nan, ya jefi shaidan a wannan guri. Sannan biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda hajjin ba za ta yi ba sai an yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ce li ta'khuzu anni manasikakum. A hadisin Muslim, hadisin Jabir, Wanda Muslim ya fitar, ya ce na yi haka ne domin ku koyi yadda nake aikin haji. Da haka aikin haji, ka yi ƙoƙari hajinka ta yi kamanceceniya da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haji. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa inni a'lamu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa'u, walaula anni ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Da Sayyidina Umar ya zo kan dutse, ya ce kai wannan dutse ne, na san Alhajar Aswad dutse ne a kan kanka, a karan kanka, a matsayinka na dutse ba za ka iya amfani da mutum ko ka cuce shi ba, amma na ga manzo Allah ya sumbace ka, zan haka ni ma na sumbace ka. Da aka koyi da Annabi sallallahu shine asali. To kaga wannan aikin haji zai nuna maka ka koyi a rayuwarka cewa ka yi addini yadda ka ga dama, ka yi addini yadda aka saka da kuma sanda aka saka da yadda aka saka ka, shine koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan saba mushrikai, dama mushrikai su ne waɗanda suke haɗa Allah da abokin tarayya a cikin bauta. To in ka je haji zaka ga tsantsan bauta ake ga Allah, babu haƙƙin kowa a ciki sai na Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda ya je sai ya ce nan ga Allah abin da ya ce ai, nan ga inda Allah ya ce ai, nan ga inda Allah ya ce ai. Saboda haka mutum zai koyo wannan. To da ka dawo gida shikenan, yanzu duk abin da zaka yi sai ka ce ya Allah ya ce ai, ya manzo Allah ya ce ai. Ka koyi wannan, ka zama wayayyen Alhaji. Yanzu ba wanda zai ƙara zuwa ya damfare ka da sunan addini, tunda ka je ka yi haji, ka ga yadda ake karɓar umarni daga wato. Shi yasa Annabi ce ala kullu shay'in min amri jahiliya ta qadamayya mawdu'un. Ce duk wani abu da yake na al'amarin jahiliya yana ƙarƙashin kafata. Haka an riga an yi watsi da shi, babu wani abu ko wani zamanin jahiliya da za a sake aikata. Kuma ya ce mafi jin wani mafi wanda Allah baya so a cikin mutane guda uku ne: akwai mai ilhadi a cikin harami, akwai mai neman ya raya sunna ta jahiliya a cikin musulunci, akwai kuma wanda yake neman ya kashe wani ba tare da haƙƙi ba. Waɗannan abubuwan guda uku Allah ta'ala masu yin su baya son su ko kaɗan. Da haka mulhidun fil haram, ka je harami ka ilhaji, ka yi shishigi, ka karkace, ka saɓi Allah a cikin harami, to Allah baya son ka. Wa mutagin fil islam sunnati, da kuma wanda zai zo a musulunci an daina abu mummuna, shi ya zo ya raya shi, ko kuma ana yin abu kyakkyawa ya kashe shi. Saboda haka kada mutum ya kuskura, addini ba na kowa ba ne, na Allah ne. In za a yi addini, ka ce a gaya maka ya Allah ya ce ayi, ya manzo Allah ya ce ayi. Kakka ji nauyin kowa, kakka ji tsoron kowa akan harkar addini. Ba mujamala, saboda an je lahira baka yi ba, kaga ba za ka zo ka ce wani ne ya hana ni ba, tunda ba shi ba a turo maka shi ba, ko ba a sauka masa da littafi ba, ko baka ga sunansa a cikin littafin Allah ba. Muhammadu Rasulullah ka gani a cikin suratul Fath, wa ma Muhammadu illa rasulun qadir. Duk suna annabi ka gani, zaka ba annabi ba ka tsaga shi kadai ne zaka bi. Ragowan duk wanda ba annabi zai nuna maka ba, kawai ka rabu da shi, kawai je yi. Ranar alkiyama kun haɗu, tunda shi ba aiko maka shi ba, kaga ba za a neme ba, za ma a tambaye ka shi ba. Za a tambaye ka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Za ka tsaya ana ya Allah ya ce a yi, ya manzon Allah ya koyar da yadda za a yi, faɗa yi ko aikatawa yi, ko kuma yi aka yi ya bari ko ya goyi baya. Sannan yana tuna mutum lahira. Tuna lahiran nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tashi mutane ranar alkiyama kamar yadda aka haife su. Saboda ba wanda zai je gaban Allah da wani abu sai aikinsa. Aikinka kaɗai zaka je gaban Allah da shi, kuma kai zai maka hisabi. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, mutum zai koyi yan uwantaka. Zaka ga baƙaƙe, zaka ga farare, zaka ga mutane sun haɗu a guri guda a rana ɗaya, da tufafi iri ɗaya, manufarsu ɗaya, abin bautansu ɗaya, aikinsu iri ɗaya, alƙiblarsu ɗaya, abin koyinsu ɗaya, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun haɗu a cikin guri ɗaya, a guri ɗaya, a rana ɗaya, da tufafi ɗaya, suna ambaton Allah ɗaya da kalma ɗaya, suna labbaika Allahumma labbaika. Ya ku mutane, haƙiƙa na halicce ku daga maza da mata, na sanya ku shu'uban wa qaba'ila don ku fahimci, don ku san juna. Mafi girman ku a gurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ya ku mutane, haƙiƙa mahaliccin ku ɗaya ne, baban ku ɗaya ne. Ba wani fifiko na fari akan baƙi, ko na baƙi akan fari, ko na balarabe akan ajami, ko kuma ajami akan balarabe, sai da tsoron Allah. Yace na shaidar jama'a ku riƙe wannan, ku sani. A aikin hajji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ya ce kowa ya zama ɗaya, wanda ya fi daraja ko wanda ya fi tsoron Allah. Kada wani ya maka barazana shi dan wani ko jika wani, in dai baya son Allah da manzansa, to kawai ka mai da shi baya. Ga dai tabbar ya danin ta isa hujja. Kaga Abi Lahabin gashi na kusa ne, amma da yake manzon Allah shikenan ya koma na nesa. Sannan mutum yakan koyi ɗabi'u masu kyau aikin haji. Shi yasa Allah ya ce fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Waɗannan ɗabi'o'i ne marasa kyau. To kaga haji yana gyara tarbiyyar mutane. Man hajja falan yarfuth wa lam yafsuq, kaga arrafasu wal fusuq duk an kore su. Kuma ana tafiya, Annabi yana as-sakinata sakinata, ku dinga tafiya a nitse. Kuma ya ce kada ɗayan ku ya kashe ɗan uwansa.
In gaya muku waye mumini? Shine wanda mutane suka amince masa bisa dukiyoyinsu da rayukansu. Musulmin ƙwarai shine wanda musulmi suka kuɓucewa daga harshensa da kuma hannunsa. Yace ya Umar, kaka ganka ƙaƙƙarfa ka dinga tuttunkuɗa mutane a wajen ɗawafi. Don za ga saboda ƙarfinsa sai ya ce sai ya ji ya taɓa Hajar Aswad, ya make wancan, ya bige wancan. Haka wani ƙaƙƙarfa na ga ya taho yana ta fafasa mutane baki da hanci, haka yake buge wannan ya faɗi, ya buge wannan. Zan je wani ce a ƙyale shi. Ai wani fa mai fushi ne, yanzu kana taɓa shi zaka yi man nasiha, zai kai ma naushi. Sai a ce an ga malam suna naushe naushe a harami da aka aba da shi da wani. Ya ƙyale shi kawai, in ya gama a masa nasiha an san shi. Wai shi ya rantse sai ya je ya taɓa gurin nan, ga fa an yi cikowa, ga irin yan canan nan su kuma yan gajeru a gaban ka, za ka yi ta kai ka ta buge su ma baka gansu ba. Saboda haka nan gurin ba gurin nuna ƙarfi ba ne, ba gurin nuna zuciya ba. Kana tafiya wani zai taka ka a baya, wani ya hankaɗe ka, wani zai ga ya taho yana baka fi ka ɗauke shi ka cilla shi can baya ba, ko kai masa naushi ɗaya a neme shi a rasa, amma ga ya tattake ka. To guri ne na haƙuri. Kakka ce ai tunda ina da ƙarfi bari ne amfani da shi. Ba wajen naushi da duka da hankaɗa mutane da tuntunkuɗa mutane da jiwa mutane rauni ba ne. Yasa ya ce masa ya Umar, innaka rajulun qawi. Ya Umaru, innaka rajulun qawi, la tuzahim alal hajar. Yace kakka je kai turmutsetseniya sai ka taɓa Hajar Aswad. Fatu'ziyad da'ifa, a nan zaka cutar da mai rauni. Wa in wajadta khalwatan, in ka samu ba kowa ko ka samu ɗan kafa, fas talimhu, ka je ka sumbace shi. Wa illa fastaqbilhu, in ka ga ba za ka iya zuwa ka taɓa shi ba, to ka fuskance shi. Fahallil wa kabbir, ka ce la ilaha illallah wallahu akbar, shikenan ka wuce. Fahallil wa kabbir, yake haka ka fuskance shi ka ce Allahu akbar, la ilaha illallah, sai ka wuce ka ci gaba. Kada mutum ya amfani da ƙarfinsa ya jijjiwa mutane rauni, ya bubbuge mutane. Sannan wasu iya da muka ce Allah ya ce wa za'alnakum ummatan wasatan. Shi yasa da aka zo jifa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗauko min abin da zan jifa. Aka ɗauko dutsen da bai fi girman gujiya ba. Yace to haka ake so. Kan mutum ya je ga ai an ce za a jefi shedan, kaga wani ya ɗauko rabin bulo, wai shi tunda an ce shedan za a jefa bari ya ɗauki ƙato ya buga shedan da ƙarfi. Ɗan tsakuwa ce fa duka bata fi girman gujiya ko gyaɗa ba, da ita ake jifa, saboda ba guluwi ake addini ba, ibada ake ba, ba wai ƙaton abin ne shine yake ba da fa'ida ba. Shi sa Annabi yake cewa iyyakum wal guluwa fa inna ma ahlaka man kana qablakum al guluwu fid din. Na ja kunnen ku, ku daina wuce gona da iri, domin abin da ya halakar da suka gabace ku, sai a ce su ɗaya sai su biyu. Ka gani, in an sa su sai su ƙara. Guluwi kenan. La tagalu fi dinikum. Sannan abu na ƙarshe shine mutum ya dinga jin ni'imar Allah, yana tuna ni'imar Allah, yana godewa Allah. Isa ya ce laysa alaikum ja'an tabtagu fadlan min fa iza afattum min arfatin fadhkuru la inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Waɗannan su ne wato maqasid guda 15 da muka bayani akan wato masu zuwa aikin hajji. Muna fata alhazanmu Allah ya sa su je lafiya su dawo lafiya insha Allah. Kuma za mu ƙara bayani akan su kuma manufofin wato wasu manya-manyan abubuwa da ake kira alhajji wa tahzibun nufus, su kuma guda 14 ne. Za mu yi bayanin su insha Allah sati mai zuwa. Tunda yanzu ana daidai aikin hajji, to abin da za mu yi da hankali a kansa shine yadda za a taimaka wa alhazai da masu tafiya hajji da shawarwarin yadda za su je su yi aikin hajjin su a samu nasara, a yi wa ƙasa addu'a, a yi wa al'umma addu'a. Wannan ƙasar tamu tana buƙatar addu'a, a ci gaba da addu'a. Allah ya gyara mana komai na ƙasar nan, tattalin arzikin mu, siyasar mu, zamantakewar mu, malaman mu, shugabannin mu, ƴaƴan mu, matan mu, zuriyar mu, duka kowa a yi masa addu'a. Allah ya gyara mu gabaki ɗaya. Ba lokaci ne na la'ana da tsinuwa da zagi ba, saboda kana ta la'anan kai ma kanka da take dawowa. Saboda duk mu ne din daidai, ko ka goyi baya ko an yi da kai ko an ci da kai ko an sha da kai ko ka goyi baya. Saboda haka maimakon ka ce Allah ya tsine, ka ce Allah ya gyara. Ne har zai tsine ɗin to ya gyara. Imam Ahmad ya ce ina da addu'a da zan yi Allah ya gyara mana al'umma mai gyara mana shugabanninmu, to ita zan yi. Ya fi ma wa kaina, saboda in shugabanni suka gyaru al'umma za ta gyaru, in shugabanni suka lalace al'umma wahala take sha. Haka muna fata Allah ya gyara mana ƙasar mu, ya gyara mana shugabanninmu, ya ba mu shugabanni na ƙwarai na gari waɗanda za su tafi da abu yadda zai wa kowa sauƙi kuma a samu zaman lafiya da ci gaba. Wassalamu alaikum.